Ya kai mu. Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 46.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, shirin Ga Fili Ga Mai Doki mangara ce ga masu cewa duk hadisin da ka gani, inda an ce ya inganta, ko an gan shi a Bukhari ko an gan shi a Muslim, sai a ce dole haka yake, wai ɗaya yake da aya. Muka ce Manzon Allah ba zai kawo Qur'ani kuma ya kawo wani hadisi da zai karyata Qur'ani ba. Duk abin da kaga ya saba ma Alqur'ani ko ya kawo ta'addanci, to ba manzon Allah ya faɗe shi ba. Shi yasa muka ce to za mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu kawo muku ayar da ya karyata. Saboda haka duk magana da kaga ta karyata Alqur'ani ko ta kawo ta'addanci ko ta ci mutuncin manzon Allah, take ce ba daga annabi take ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Shi hadisin da zamu kawo yau, hadisin nan ne na cikin Muslim Alaramma, hadisi na 2167.
2100.
2167 a cikin Sahihu Muslim ba, aljuzu sani, wanda yake cewa wai kai musulmi, wai in ka haɗu da wanda ba musulmi ba a gefen hanya, in ka haɗu da shi akan hanya, to wai saboda shi ba musulmi ba ne, to ka banke shi, shi bai da ikon hawan hanya, sai dai ya je gehen hanya. Ko Yahudu ne ko Nasara, ya koma gehen hanya. Kai musulmi kai kake da yanci na hawan hanya a hadisi ba.
Haka ne.
Ɗauko mana Sahihu Muslim.
Na'am.
Ɗauko shi mun ɓangare shi, ka gan shi, gashi. Na farko, Sahihu Muslim aljuzu sani, hadisi na 2167, an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, an ce daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce: la tabda'ul Yahuda walan nasara bis salam, wai kakku fara ma Yahudu ko Nasara sallama. Fa iza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kuka hadu da ɗaya daga cikin su akan hanya, fadar ruhu ila adyaqihi, ku banke shi can gehen hanya.
To.
Shine ku tilasta mashi ya koma can gefen hanya, ku za ku hau hanya, shi bai da iko. To kuma yau shi ke yin kwalta. Yanzu wannan shine adalci na musulunci? Ga yama da za su yi sha'awar musulunci su shigo.
Gaskiya ne.
Kuma yau na ga yanda zaka banke mai bindiga, ka san dai suke yin bindiga. Kai kuma kana da kwari da baka. Ai akwai abin da zamani kaɗai ya ƙaryata shi.
Gaskiya ne.
Ya za a yi ka bari a riƙa zuga ku kuna tsokanar waɗanda Allah bai ce ku tsokane su ba, bayan Allah ce ku zanna lafiya?
Ƙwarai ku.
Allah cewa ya ba wai magana wai kakku masu sallama ba, ya ce wa iza sami'ul lagawa a'radu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Salamun alaikum. Kaji Qur'ani ya ce ma wa iza sami'ul lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, yace salamun alaikum la nabtagil jahilin.
ولكم
Waɗanda ba musulmi ba kai masu sallama.
Gaskiya ne.
Wa ibadur rahmani
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ita kalmar salamu tana da faɗi ne, tana da ma'anoni da yawa, shi yasa aka baka dama ka yi ta. Tana da ma'anoni, tana da ma'anar zaman lafiya, tana da ma'anar aminci. Nan ce aka yi jahilai ma in suka taso suna ma hauka, Allah ce kalu salama, ka ce zaman lafiya tsakaninmu da ku.
Gaskiya ne.
Kuma sannan Allah ya ce ku yi masu adalci waɗanda ba musulmi ba, matuƙar ba su neme ku da fitina ba, ku yi masu adalci. To adalci shine ka haɗu da mutum ka banke shi?
Bai yiwa.
To ya kai ba mu ga wannan aya cikin Qur'ani ba? Allah ya ce mana la yanhakumullahu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Kaji la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din, Allah bai hana ku ku yi mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidajen ku da niyyar zalunci ba, an tabarruhum, Allah ce ku kyakkyawan mu'amala da su, wa tuqsidu ilaihim, ku masu adalci.
Gaskiya ne.
Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To yanzu adalci shine ka haɗu da mutum ka banke shi? Ji ba ayan nan.
Gare ku.
To yau kwalte ma suke yi. Kamfanonin da za su zo su farɗe su yi maku kwalte, su yi maku titi, sai sun gama ya ku banke su.
Ku za ku zama leburorinsu.
Ku za ku yi masu leburanci, su za su yi maku kwaltai. Kaji fa wai fa iza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu da ɗaya daga cikin su, fadar ruhu ila adyaqihi, wa ku banke shi geyen hanya. Da jin magana da ba ta Allah ba, wadda ba annabi ya kawo ta ba, za ka gane kawai da kaji abu tsantsan rashin adalci, wallahi ba annabi ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa Qur'ani Allah yake gaya maka wa man asdaqu minallahi.
ومن أصدق من الله قيلا.
Ya ƙara cewa kuma wa man asdaqu minallahi hadisa.
ومن أصدق من الله حديثا.
In dai ayi magana ne ka ji magana ta yi daidai, to magana ce kawai Allah ya ba annabi ya kawo wa mutane. Amma in dai mutane suka zanna suka tsara, wala sai sun gama su yi mantuwa, su tafka wani mugun kuskure, su ƙaryata wata aya.
Haka yake.
Ko sun sani ko ba su sani ba. Kaji nan Allah ya wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi masu adalci. Saboda haka a musuluncin Annabi Muhammad zaka zauna da Kirista lafiya ba tsangwama.
Gaskiya ne.
Zaka zanna da Yahudu lafiya ba tsangwama. Zaka zauna da kowa wanda baya addini, zaka zauna da shi lafiya, yayi mu'amala shi abin da ya sani, kai ma ka je ka yi abin da ka gane.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah shine ke yin hisabi lahira. Muna fata Allah shi taimake mu.